Bismillahirrahmanirrahim. Ba jini na bace. Babi na 41. Wani irin zabura ta yi da ƙarfin gaske, hakan ya sa ya sanya hannu a cikin ruwan. Ai da sauri ya janye ya rungume ta tsam. Take ya ji wata irin ƙwallar tausayinta na neman zubo masa, inda ruwan ya taɓa a jikinta ya hau dubawa. Allah ya taimaka ba ta ƙone ba. Sannan ya saisaita ruwan ya sa ta a ciki. Sai da ya sake mata ruwa sau ba adadi, tsabar daɗin ruwan har gyangyaɗi ta soma a ciki. Sai da ya tabbatar ta gasu sosai sannan ya sa ta yi niyyar wankan tsarki. Ya yi mata shi ma ya yi. Ya naɗo ta a towel ya fito da ita ya kwantar da ita a kujerar gefen gadon. Ya cire zanin gadon da ya lalace ya sauya wani. Sannan suka kwanta. Take wani irin wahalallen bacci ya kwashe ta, wanda kana gani ka san ba na daɗi ba ne. Haka nan ya sanya mata ido yana aikin kallo, cikin wani irin farin ciki da nishaɗi. Burin shi ya cika, ya mallaki farin cikin rayuwar shi. Ganin cewa duk iya satar bacci ba zai iya ɗaukar shi a wannan lokacin ba, ya sa ya tashi ya ɗauro alwala ya zo ya fara jero nafilfilu. Zaune take saman doguwar kujera hannunta riƙe da waya suna chat da ƙawayenta. Ba ta san da fitowarta ba, sai ganin mace ta yi a kanta da wuƙa sabuwa dal tsirararta. Ba mu ne wanda kika tagayyara ba? To ki tabbatar sai na kashe ki wallahi, ni ce ajalinki. Yadda kika raba mu da farin cikinmu sai na halaka ki na raba ki da duniyar. Sannan mahaukaciyar uwarki da shigen bokan da suka haɗa baki suka aura wa mijina ke, duk sai na kashe ku. Kasa magana ta yi ta kafa Sailuba da idanu. Cikin wani irin ruɗani Baffa bai jima da fita ba. Inna kuma bacci take yanzu, idan wannan basamudiyar matar ta damƙe ta, ta tabbatar sai buzunta. Shi kenan ita kuma tata ta ƙare. Za ta mutu ba tare da ta aje ƙwanta a duniyar ba. Rintsa idanuwanta ta yi da ƙarfin gaske. Sai ga hawaye. Yayin da Sailuba ta saita wuƙar daidai ƙahon zuciyarta, ta dage iya ƙarfinta za ta daɓa mata, aka yi wani irin bangaje ta da mugun ƙarfi. Ji kake tim an maka ta da ƙasa. Da sauri Dida ta buɗe idonta don ganin wanda ya kawo mata ɗauki. Ai tana ganin Baffa ta miƙe da gudu ta shige jikinsa, tare da fashewa da kuka ta ce, "Baffa, kana ji ba wai sai sun kashe ni." Hannunta ya ja ba tare da ya ce mata komai ba ya kai ta ɗakin shi, ya zaunar da ita a gefen gadon. "Kar ki sake na ga ƙafarki a falo," ya faɗa da kakkausar murya. Ba ta taɓa ganin shi cikin wannan yanayin ba, sai da ya tsaya a falo ya ɗebi wasu takardu da ya manta da su, wanda su ne suka dawo da shi har ya ga ɓarnar da Sailuba ke shirin yi masa, kafin ya fice a ɗakin. Tana ganin shi ta miƙe da hayaniya kamar yadda ta saba. Wani irin fitinannen mari ya ɗauke ta da shi, take jini ya ɓalle mata ta hanci ta baki. Bai bari ta dawo hayyacinta ba ya zaro wata irin bulala wacce ake dukan doki da ita, ya rufe ta da wani irin fitinannen duka. Take ta saki wani mugun ihun da ya tado Inna da ke bacci. Kafin Innar ta ƙaraso ya yi mata lilis, sannan ya wulla mata takardar saki har guda uku, kuma ya ce ta tabbatar ta tattara nata ya nata ta bar masa gidansa kafin ya dawo. Ba ta farka ba sai ƙarfe 11 na safe, wanda ta farka da wani irin tsamin jiki, hatta motsin kirki ta kasa yi. Wani irin nauyi jikinta ya yi. Tana ƙoƙarin tashi ya shigo ɗakin. Yana ganin ta farka ya ƙaraso da sauri yana mata sannu. Tana ganin shi ta yi saurin lumshe idanuwanta, cikin wani irin matsanancin kunyarsa. Shi sam bai kula da yanayin ba, ya ɗauke ta ya kai ta toilet ya mata wanka, ya kuma gasa ta sosai ta kuwa ji daɗin jikinta sosai. Sannan ya naɗo ta a tawul ya dawo da ita da kanshi ya shirya ta. Sannan ya fitar da ita falo ya haɗo mata break. Sai da ya tabbatar ta ci ta ƙoshi sannan ya je ya gyara ɗakin. Ranar dai haka nan ya wuni yana tattalinta, yayin da ita kuma ta samu damar zuba masa shagwaɓa son ranta. Saira kuwa tana matuƙar jin daɗin yadda su Baffa suka ɗauke ta kamar 'yarsu, komai yi mata suke yi, sun gatanta ta kamar 'yarsu da suka haifa. 'Yar tsamar da ke tsakanin Maryam da Nassar yanzu da Saira ake bugawa, don Nassar mugun matsokani ne, sai aka yi sa'a halin Saira da na Maryam ya zo ɗaya wajen saurin fusata. Hakan ya sa kullum cikin sulhu Inna da Dida suke. Diboy kuwa tun da ya tabbatar cewa ya rasa Dida kamar yadda ya rasa Maryam, shi kenan ya fuskanci aikin shi don ya yi alƙawari ya bar waccan rayuwar da Dad ɗin shi ya zaɓa ya aza shi a kai. Ya ce duk abin da yake so zai samu. Ga shi yanzu abu biyu kenan ya rasa mafi daraja a rayuwar shi, Maryam da kuma Dida. Hakan ya sa ya ji sam auren ya fitar masa a rai. Sai dai kuma tun ranar da MD ya ɗauko Saira ya kai ta har ofis ɗin Alhaji Abba don tabbatar masa da gaske fa ya nemo Saira, wanda a wannan lokacin Diboy yana wajen Dad ɗin nashi. Tun da ya ga Saira ya ji duk duniya babu wacce yake so sama da ita.
Wanda har ya sa wa ransa cewa ya haƙura da soyayyar, tunda ba ta karɓe shi ba. Sai ga shi Allah ya haɗa shi da 'yar uwarshi Saira wacce bai san da zamanta ba. Sai da MD ya kwashe sati guda yana jinyar Maryam kafin ya kuma neman ta. Ai kuwa Maryam ta fitittike ta ce ba ta san zance ba. Babu irin rarrashi da ban bakin da MD bai yi mata ba, amma mursisi ta ƙi yarda da shi, domin ba ta manta bala'in da ta sha a hannun shi ba. Haka nan ya haƙura ba tare da ranshi ya so ba, sai don shi kanshi yana tausayin ta. Haka nan ya rungume ta suka kwanta. Washegari bayan ya dawo daga masallaci ya tarda ta saman abin sallah, ta zuba tagumi da dukkan hannayenta. Zaman dirshan ya yi a gabanta tare da cire hannayenta a tagumin da ta yi. "Mai ya faru ne Happiness kike tagumi bayan kin san babu kyau?" Kallon shi ta shi ma ita yake kallo. Lumshe idanuwanta ta yi ta buɗe a kan shi kafin ta yi wani yunƙuri. Ya ja ta jikin shi ya nemi ta raɗa a kunne. Duk da cewa a tsorace take da shi, yanzu sai ta kasa yi masa gardama kamar jiya. Ba da wani manufa ya rungume ta ba, amma ganin bata tanka shi ba ya sa ya cire mata hijabin da zanin da ta yi sallar, ya ajiye su a nan, shi ma ya cire jallabiyar jikinsa. Ya yi saura daga shi sai gajeren wando. Ya ja ta saman gadon yana addu'ar Allah ya sa ta amince masa, don a matuƙar kame yake. Ita dai tana kallon shi yana wasanni da ita, sai dai tsoro ya hana ta mayar masa da martani kamar wancan karon. Haka nan shi ma yana yi ne ya ga ko za ta fitittike masa kamar jiya. Sai ya ga bata ce komai ba, amma jikinta ba ɗan ƙaramin rawa yake ba. Haka nan wani irin tausayinta ya kama shi. Ya san tana tsoron karonsu da shi ne. Shi ma da farko ya so bi da ita ta sauƙi, sai da yanayin ni'imar da yarinyar ke da shi ne ya fi komai fusgar shi. Duk da cewa wannan karon shi kaɗai ya yi kiɗan shi kuma ya yi rawar shi, ba ɗan ƙaramin nutsuwa ya samu da ita ba. Haka nan yake jin ta a duk wani sashi na jikin shi. Ita kam wannan karon dauriya iya dauriya haka nan ta daure, ta nuna jarumta. Sai dai a wajenta wannan gamon ba shi da bambanci da daren farkonsu, don shi ma ta ci baƙar wahala. Sai dai ta yi alƙawarin ba za ta ƙara yi masa musu ba a duk lokacin da ya neme ta. Wannan kenan. Wata irin rayuwa suke mai matuƙar daɗi da sanyi. Kulawa yake ba ta sosai a yinin wannan karon farko kenan na rayuwarta da ta san cewa akwai soyayya makamanciyar wannan da ta yi yunƙuri don yin wani abu zai dakatar da ita. Hatta toilet in za ta shiga shi yake kai ta ya dawo da ita. Komai shi ne yake yi mata, har tausayin shi ta soma ji, yadda yake rawar ƙafa haka a kanta. Haka nan Maryam take jin ta tamkar wata sarauniya. Sosai MD yake kulawa da ita da dukkan lamuranta, don ma ta kasa sakewa da shi saboda kunyar wasu abubuwan da yake mata. Har mamaki take a ranta ta ce, anya ko wannan boss ɗinta ne mai kama ta ya naɗa mata duka idan ta kuskure, wanda yake nuna mata tsana kamar zai kashe ta, wanda yake bin ta har wajen da ta kama don gudanar da wata liyafa tata, ya jibge ta ya jibga sannan ya tarwatsa taron. Shi ne dai yau yake nuna tsantsar damuwa da ita, yake kula da ita, yake mata wani irin mahaukacin son da ya rufe masa idanu. Ba ya ganin kowace irin mace da gashi idan ba ita ba. Lumshe idanuwanta ta yi ta buɗe tana kallon yadda yake kai kawo tsakanin inda ya umarce ta ta zauna zuwa kicin. Tun bayan kammaluwar komai a tsakaninsu ya hana ta ko da ƙwaƙƙwaran motsi ne. Shi ne ya yi komai har ya kammala abin karin kumallo. Ya miƙo mata da kanshi ya ciyar da ita. Tana kwance a jikinsa, sai da ya tabbatar ta ƙoshi ya tsiri yi mata hira mai daɗin gaske. A haka bacci ya yi awon gaba da ita. Murmushi ya saki tare da sumbatar tausasan leɓɓanta, kafin ya ɗauke ta a hankali kamar ya ɗauko ƙwai a kan cokali, ya kai ta ɗakinsu ya kwantar a saman gado. Kayan da suka ci abincin ya gyara sannan ya ɗauki wayarsa ya kira yaronsa, ya ce ya rufe ofis ɗinsa yau ba zai samu damar fitowa ba. Ita kam bacci ta sha sosai kafin cikin baccin ta jiyo hayaniyar Halima, wacce suka shigo yanzu ita da Maryam Bestie da kuma Saira, wacce ita ce ta assasa tafiyar don ta damu da son ganin Maryam. Zumbur ta miƙe duk da ciwon da jikinta yake mata. Ta yo falon a guje suka rungume ta duka su ukun da ƙarfinsu. Ai kuwa suka yi ƙasa za su zube. Sai a idanuwansa da ya jiyo hayaniyarsu ya fito ya tsawatar don kar su taso masa ita. Ai a take ya daka musu tsawar da ya sa gaba ɗayansu suka nutsu suka yi tsit. Har Maryam ɗin kai har Saira da bata san haƙiƙanin halinsa ba. Ku wane irin mahaukatan yara ne, ba ku da tunani ne? Karya ta kuke son yi ko me? Wato don kwana biyu kun ga na ƙyale ku shine kuke iskancin da kuka ga dama ko? To don Allah kar ku fasa, ku ci gaba ku ga yadda za mu kwashe da ku. Ke kuma zo nan. Ya nuna Maryam tare da yi mata alamar ta zo. Fuskar nan babu alamar annuri ko kaɗan. Ai babu musu ta miƙe ta bi shi jikinta har rawa yake, saboda ganin yadda ya koma mata bas ɗinta sak. Mafaɗaci mai mitar tsiya.
Cikin sanda ta tura ƙofar, yana gaban miro yana shafar mai, da alama a wanka ya fito. Hayaniyarsu ya tada shi. Yadda ta ga ya yi wani kicin-kicin da rai ba ta san sanda ta fashe da wani kafirin kukan shagwaɓa ba. A wani irin zabure ya taso ya riƙe ta yana tambayar abin da ya same ta. Cikin muryar kuka ta ce, "To me na maka kake hararata?" Wani irin kafe ta da ido ya yi, shi maganar ta ma dariya ya ba shi. Sai kawai ya rungume ta ya ce, "Sorry, ba zan sake ba. Amma don Allah ki daina biye wa shirmen yaran nan. Kin ga ke yanzu ba yarinya ba ce, kin ji?" Kai kawai ta ɗaga masa ba tare da ta yi magana ba. Ya sa hannu yana share mata hawayen. Sannan ya ce, "Ki je wajensu, ni zan ɗan fita ne. Amma ba zan jima ba." To kawai ta ce tare da juyawa ta fice. Yanda ta same su sun yi wani tsuru-tsuru sai abin ya mugun ba ta dariya. Ta kuwa kalle su ta sheƙe da dariya. Kafin ta dubi Halima ta ce, "Ya dai 'yan mata? Har yanzu barazanar ce tana firgita ki?" Shiru Halima ta yi tana zarar idanu tare da kallon bayanta. Hakan ya sa duk suka juya. Idanuwansu ne ya sauka a kan MD wanda sarai ya ji duk abin da Maryam ta faɗa. Sai dai yadda ya bala'in ɗauke kai ba za ku taɓa cewa ya ji ba. A tare duk suka zaro ido cikin tsoro, babu wacce ya kalla sai Maryam da ya wa alamar ta zo da hannu. Duk suka maida kallonsu a kanta. Yadda ta yi kicin-kicin da rai sai ya daɗa kayar da gaban Halima, don a irin haka ne take jaza musu bala'in MD. Miƙewa ta yi ta bi sa. Yana cikin mota ƙofarsa ɗaya saman ɗaya, yana ɗan jijjiga ta. Tun da ta fito ya kafe ta da idanu, duk faɗa da tsiwar tata, yanayinta na natsuwa ba ya taɓa canzawa. Ɗauke kansa ya yi, ganin ta ƙaraso. Tsaye ta yi ta ɓangaren da yake. "Ga ni," ta faɗa a ɗan tsiwace, tana hararar fararen ƙafafuwansa da ke sanye cikin wani buɗaɗɗen takalmi brown mai kyawun gaske. Shi yadda ta yi masa ma takaici ya ba shi. Hakan ya sa ya sanya hannu ya fizgo ta ta faɗo kan shi. Ya kafe ta da idanu, wanda sam ba ta yarda sun haɗa idanu da shi ba, saboda shu'umin kallon da a yanzu yake jifarta da shi. Abin har mamaki yake ba ta. Halin ne ya motsa yau ake son sai ke min almatsutsan, ya faɗa yana son haɗa ido da ita ta ƙi yarda. Mursisi, Malam wai baka ga baƙi ne ba ne, don Allah ka wani zo kana min masifa a gabansu. Wani irin murmushi ya saki, tun ba yau ba ya san cewa Maryam ta tsani faɗa a gaban wani, ko wane ne kuwa, yanzu za ta hasala. Su waye baƙin to? Idan Halima ta san halin jarabar Maryam da Saira fa, wacce ta kasance baƙuwa. Haka kawai sai ka riƙa wa mutane masifa a gaban baƙi. Ta faɗa tana son fashewa da kuka. Gane cewa neman fitina take ya sa ya rungume ta ya hau rarrashi. Da ƙyar ya samu ta haƙura tare da ɗaukar mata alƙawarin zai siyo mata muruci da alawar madara. Cikin gidan ta dawo wajen su Halima suka riƙa kallonta suna yi mata dariyar shaƙiyanci. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi.